'Yan sanda a Katsina sun kama mahaifin da ake zargi da ajalin ɗiyarsa budurwa don ta ƙi yadda ya yi mata auren dole. Iyalan alƙalin babbar kotun jihar Kebbi da aka yi garkuwa da shi sun ce har yanzu ba su san halin da mahaifinsu yake ciki ba. Gwamnatin Mali ta sayi sabon jirgin saman da shugaban ƙasar zai riƙa hawa bayan 'yan daba sun lalata wanda yake amfani da shi. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta fara bincike kan mutuwar wata budurwa mai suna Ummul Khairi, wadda ake zargin ta rasu bayan mahaifinta ya lakaɗa mata ɗan karen kashi. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an kama wanda ake zargin, Kabir Sani, da ke sana'ar tuƙin mota kuma mazaunin unguwar Shagari Locust da ke cikin birnin Katsina, jim kaɗan bayan faruwar lamarin. Jami'an 'yan sanda na kasuwar Central Market Katsina ne suka kama shi. Mazauna yankin sun shaida wa jaridar cewa marigayiyar, wadda ake kyautata zaton tana tsakanin shekaru 16 zuwa 18, ta daɗe tana ƙin amincewa da yunƙurin da mahaifinta ke yi na aurar da ita ga mutumin da ya zaɓa mata. Sun ce wannan saɓani ya janyo zaman ɗarɗar a cikin iyalan. A cewar shaidu, ana zargin mahaifin ya fara dukan ɗiyar tasa ne tun a ranar Laraba. Maƙwabtan sun ce sun firgita bayan sun ji ihunta, inda suka riƙa buga ƙofa domin su shiga su ceci yarinyar. Amma ana zargin Kabir Sani ya ƙi buɗe musu ƙofar gidan. Rahotanni sun ce dukan ya ci gaba har zuwa safiyar Alhamis, inda daga bisani yarinyar ta suma ta kuma rasu. Lamarin ya toni ne bayan da waɗansu ƙawayenta suka biya ta gidansu domin su tafi makaranta tare. Sai suka tarar da ita babu rai yayin da ake zargin mahaifin nata na shirin yi mata jana'iza. Nan take suka sanar da maƙwabta, waɗanda suka kai rahoton lamarin ga rundunar 'yan sandan jihar Katsina. Aƙalla ma'aikatu, sassa da hukumomin gwamnatin Najeriya guda 78 sun ware kusan naira biliyan 400 a cikin kasafin kuɗin shekarar 2026 domin ginawa da gyaran masallatai da wuraren ibada, gidajen sarakuna, ɗakunan taro, filayen kasuwanni da sauran ayyukan al'umma, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Rahoton da jaridar ta wallafa ya bayyana cewa sama da rabin kuɗaɗen an ware su ne domin ayyukan da masana suka ce ba sa cikin manyan abubuwan ci gaban ƙasa, kamar raba hatsi, babura da babura masu ƙafa uku wato keke napep, da tallafawa ƙungiyoyi da gina gidajen tarihi da ƙananan filayen wasanni. Daga cikin hukumomin da aka ce sun saka irin waɗannan ayyuka a kasafin kuɗinsu akwai Hedikwatar Tsaro ta Najeriya da Rundunar Sojin Sama da Kwalejin Tsaro ta Najeriya wato NDA da Ma'aikatar Yaɗa Labarai da Cibiyar Binciken Hanyoyi da Gine-gine ta ƙasa da waɗansu cibiyoyin bincike da dama. Ƙungiyar likitoci da ke neman ƙwarewa a Najeriya ta sake baiwa gwamnatin ƙasar wa'adin yajin aiki, inda ta yi barazanar cewa mambobinta za su shiga yajin aiki na sai baba ta gani daga ƙarfe 8 na safiyar 10 ga watan Agusta mai kamawa idan ba a biya musu basussukan haƙƙoƙinsu ba tare da magance matsalolin jin daɗinsu da kuma inganta yanayin aikinsu. An cimma wannan matsaya ne bayan taron kwamitin zartaswa na ƙungiyar da ke gudana a Gombe, inda wakilai suka duba yadda gwamnati ta aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimmawa a baya tare da nazarin ƙalubalen da ke addabar ɓangaren lafiya a Najeriya. Da yake zantawa da manema labarai bayan taron, shugaban ƙungiyar Dr. Muhammad Usman Suleiman ya ce kwamitin ya nuna rashin gamsuwa da yadda gwamnatin ke tafiyar hawainiya wajen aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimmawa duk da tattaunawa da aka daɗe ana yi tsakanin ɓangarorin. Ɗaya daga cikin 'ya'yan alƙalin babbar kotun jihar Kebbi mai shari'a Faruk Bunza da ɓarayin daji suka sace suka kuma yi garkuwa da shi a Bunza, ta shaidawa DW Hausa cewa har yanzu ba su san halin da mahaifinsu yake ciki ba tun bayan da lamarin ya faru. Matar da ta shaida hakan ta wayar tarho ta ce tun bayan da aka yi garkuwa da shi a ranar Asabar da ta gabata, sau ɗaya aka samu aka yi magana da mahaifin nasu mai shari'a Faruk Bunza, kuma har yanzu ba a sake kira ba. Matar ta ce ita ce babba cikin 'ya'yansa, ta kaɗu matuƙa a lokacin da ƙanwata ta kira ta da tsakar daren da lamarin ya faru. Take sanar da ita cewa 'yan ta'adda sun tafi da mahaifinsu, duk da cewa ita ɗin ma ta ce ta ji ƙarar harbe-harben bindiga a cikin daren. Bayanai sun ce waɗansu mutane ɗauke da muggan makamai a daren Asabar wayewar Lahadin makon jiya sun kutsa kai gidan alƙalin da ke garin Bunza, jihar Kebbi, daidai lokacin da yake dawowa daga tafiyar da ya yi zuwa Sokoto, suka yi harbe-harben bindiga suka kuma tafi da shi.
Gwamnatin ƙasar Mali ta sayi sabon jirgin shugaban ƙasa bayan ɓata gari sun lalata wanda ake amfani da shi a harin ranar 17 ga watan Satumbar 2024 na filin jirgin saman Bamako, babban birnin ƙasar. An sayi sabon jirgin ne akan kuɗi sefa biliyan 15.6, inda zai maye gurbin wanda aka saya a lokacin tsohon shugaban ƙasar Ibrahim Boubacar Keita akan kuɗi sefa biliyan 20. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. 'Yan sanda a jihar Katsina sun sanar da kama mahaifin da ake zargi da ajalin ɗiyarsa Ummul Khairi don ta ƙi yarda ya yi mata auren dole. Iyalan alƙalin babbar kotun jihar Kebbi mai shari'a Faruku Bunza da aka yi garkuwa da shi sun ce har yanzu ba su san halin da mahaifinsu yake ciki ba. Gwamnatin Mali ta sayi sabon jirgin saman da shugaban ƙasar zai riƙa hawa bayan 'yan daba sun lalata wanda yake amfani da shi. Ƙarshen labarin kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka yi gudunmawa domin ganin labarin sun zo muku a daidai wannan lokaci. Ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.